Sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 13 da wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka, har ma da shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Masu sauraro, Ibrahim Yusuf Muhammad ke muku barka da kasancewa tare da mu a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato ƙarfe 2 daidai kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin namu na wannan lokaci za ku ji cewa China ta sanar da saka jerin haraje-haraje kan hajojin Amurka domin mai da martani kan harajin da gwamnatin Trump ta saka wa hajojin ƙasar. Kotun ƙolin Koriya ta Kudu ta tabbatar da tsige shugaba Yoon Suk Yeol. To har yau a Najeriya, darajar kuɗin ƙasar wato naira ya yi faɗuwar da ba aka daɗe ba a taɓa gani ba wato akan dalar Amurka a wannan makon, lamarin da ya yi tasiri da zai iya tasiri akan tattalin arzikin ƙasar. To ko me ya janyo hakan a wannan lokaci? Muna ɗauke da ƙarin bayani. To har yau a Najeriya da yayin da manyan 'yan siyasa suka fara lissafin tunkarar zaɓukan shekara ta 2027, an yi kira ga matasan ƙasar da su fara yunƙurowa domin neman damar taka irin tasu rawar a fagen siyasa.
Mun kasa samun gurbin da za mu iya tashi mu nuna gwanin cewar mu da ƙwarewar mu akan harkokin siyasa. Ga ƙasa lamuranta suna ƙara suna taɓarɓarewa, tattalin arziki yana lalacewa. Ga mu matasan nan mu ne aƙalla kashi 70 na adadin mutanen Najeriya.
To muna ɗauke da waɗannan da ma ƙarin wasu rahotanni, amma sai bayan na karanto labaran duniya. Ƙasar China ta sanar da ƙarin wasu sabbin haraje-haraje da kuma takunkumin takaita kasuwanci kan Amurka a matsayin ramuwar gayya kan sabbin haraje-harajen da shugaba Trump ya sanar kwanaki 2 da suka gabata. Sabbin matakan da Beijing ta ɗauka dai sun haɗa da ƙarin harajin kashi 34 cikin 100 kan dukkan kayayyakin da Amurka ke shigowa da su. Wani masanin tattalin arziki a ƙasar Singapore, Farfesa Antonio Fatas, ya ce yana sa ran sauran ƙasashe za su bi sahun China wajen sanar da matakan ramuwar gayya kan Amurka.
I think that's what many countries will do. I know that some countries are saying,
Ya ce ina tunanin abin da ƙasashe da dama za su iya yi kenan. Da san akwai ƙasashen da ke cewa za su yi ƙoƙarin sasantawa da Amurka, amma muna maganar ƙasashe 200 ne kuma kowace da harajin da aka lafta mata. A ranar Laraba da ta gabata daidai Mr. Trump ya ce za a kakaba harajin kashi 54 cikin 100 kan kayayyakin da China ke shigowa da su Amurka, matakin da ka iya yin mummunar illa ga tattalin arzikin ƙasar. An ci gaba da tafka asara a kasuwannin hannun jari a faɗin duniya yayin da ake ci gaba da fuskantar tasirin sabbin haraje-harajen da shugaba Trump ya sanar a ranar Laraba. Kasuwannin Turai dai sun ci gaba da faɗuwa da safiyar yau, inda kasuwan hannun jarin Jamus ya faɗi da sama da kashi 4. Tun da farko dai kasuwar Nikkei ta Japan ta faɗi da maki 3. 'Yan kasuwa na fargabar fuskantar ƙarin hauhawar farashin kayayyaki da kuma durƙushewar ci gaban tattalin arziki a duniya. Sakataren harkokin wajen Amurka ya ce nan ba da jimawa ba za a tabbatar ko da gaske Rasha na da niyyar tabbatar da zaman lafiya a Ukraine. Kalaman nasa dai na zuwa ne a daidai lokacin da ake samun tashin hankali a Ukraine da kuma tsakanin shugabannin ƙasashen Turai game da abin da suke gani a matsayin jan kafa da Putin ke yi kan batun tsagaita wuta a Ukraine. Tun da farko dai wani babban jami'in gwamnatin Rasha da ke ziyartar birnin Washington, Kirill Dmitriev, ya ce akwai kyakkyawar fahimta tsakanin ƙasarsa da gwamnatin Amurka.
Чем отличается администрация президента Трампа, это то, что
Ya ce abin da ya sa gwamnatin Trump ta bambanta shine yadda take sauraron damuwar Rasha saɓanin gwamnatin Biden. Tabbas ana samun saɓani kan batutuwa daban-daban, amma akwai tsari da tattaunawa da za su taimaka wajen daidaita wannan saɓanin. Dmitriev dai shine jami'in gwamnatin Rasha mafi girma da ya ziyarci babban birnin Amurka tun lokacin da Moscow ta ƙaddamar da cikakken mamayar Ukraine. To labarin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Tsohon shugaban ƙasar Koriya ta Kudu ya nemi afuwa kan abin da ya aikata bayan da babban kotun ƙasar ta amince da tsige shi, inda nan take ta ƙwace ikon mulki daga hannunsa. Kotun ƙolin da ya ce matakin da Yoon Suk Yeol ya yanke na kafa dokar soji a watan Disamba wato ya yi mummunan tasiri a kan ƙasar.
This decision marks the end of one chapter of political drama.
Wakiliyar BBC ta ce wannan hukuncin ya kawo ƙarshen wani babin siyasa mai cike da sarƙaƙƙiya, amma yanzu za a buɗe wani sabon babin inda ƙasar Koriya ta Kudu za ta mai da hankali kan wanda zai maye gurbinsa da kuma yadda za a tabbatar da haɗin kai a ƙasar. Yanzu dai za a fara shirye-shiryen gudanar da sabon zaɓe nan da kwanaki 60. Firaministan Indiya Narendra Modi ya bayyana damuwarsa kan hare-haren da ake kaiwa kan mabiyan addinin Hindu a Bangladesh yayin da yake tattaunawa da shugaban riƙo Muhammad Yunus.
Taron, wanda aka gudanar a wani taron yanki a ƙasar Thailand, shine na farko tun bayan hamɓarar da gwamnatin Firayim Minista Sheikh Hasina a watan Agustan da ya gabata. Ta kasance aminiyar Delhi ta kud da kud, kuma ana tunanin cewa tana gudun hijira ne a can. Shugabannin biyu dai kuma sun tattauna kan buƙatar gwamnatin Bangladesh na ta sokiyar Sheikh Hasina, amma dai ba a bayar da cikakken bayani kan yadda tattaunawar ta gudana ba. To, ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai mu ji ga rahotanni, inda Beijing ta sanar da saka jerin haraje-haraje kan hujjojin, wato hajojin Amurka, domin mayar da martani kan matakin gwamnatin Trump na sakawa hajojin China haraji. To baya ga saka harajin kashi 34 cikin 100 kan duk hajojin Amurka, gwamnatin China ta kuma saka ƙarin kamfanonin Amurka cikin jerin kamfanonin da bata amince da su ba, kuma ta ce za ta kai Amurka ƙara gaban hukumar kula da cinikayya ta duniya, wato WTO. Ga fasar rahoton wakilin BBC a ƙasar China, Stephen McDonald, daga Beijing.
Gwamnatin China ta sanar da waɗannan matakai ta kira na rama kura aniyarta da ta yi alkawarin ɗauka ne ta wata sanarwa da ma'aikatar kuɗin ƙasar ta fitar. A wani lamari da ya zama tamkar wani babban naushi a fuska ga kamfanonin Amurka masu neman kafar shiga kasuwannin China da ke da girman gaske. Daga ranar Alhamis mai zuwa za a ƙara harajin kashi 34 cikin 100 kan duk wata haja da ta fito daga Amurka da niyyar shiga ƙasar. Haka zalika, Beijing ta hana fitar da wasu muhimman sinadarai masu daraja guda bakwai waɗanda ke da muhimmanci wajen ƙera kayan latironi zuwa Amurka. Bugu da ƙari, China ta sanya wasu kamfanonin Amurka 16 cikin waɗanda ba za a sayarwa hajojinta ba, tana mai cewa suna da wasu ɗabi'u da ka iya jefa tsaron ƙasarta cikin hatsari. Hakan dai na nufin an hana sayarwa waɗannan kamfanoni hajojin da za a iya amfani da su wajen samar da duk kayayyakin soja da na fararen hula. Tun farko dai Amurka ta sanya wa hajojin China harajin kashi 10 zuwa 15 cikin 100 a matakin farko na ƙarin harajin da gwamnatin Trump ta yi. Sai gashi ta sake lafta kadarorinta harajin da jimillarsa za ta kai kashi 54 cikin 100, abin da ya sanya ta ɗaukar wannan mataki na ramuwar gayya.
To gaida mu tare Adamu Bawa da fasarar wannan rahoton. To daga batun tasirin haraje-haraje a China sai mu je ga tasirin a Najeriya, inda darajar kuɗin ƙasar, wato naira, ta yi faduwar da aka daɗe ba a gani ba kan dala a wannan makon a kasuwar hada-hadar kuɗaɗen ƙasashen waje, wanda ake alakantawa da haraje-harajen na shugaban Amurka Donald Trump. To bayanai dai kan hada-hadar canji daga babban bankin ƙasar, wato CBN, sun nuna darajar ta faɗi zuwa naira 1,552 da kobo 53 akan duk dala ɗaya a ranar Alhamis, saɓanin naira 1,531 da kobo 25 duk kowace dala da aka samu a ranar Laraba. Ga rahoton Aisha Aliyu Jafar.
Darajar Naira ta faɗi ne da Naira 21 da kobo 28 kan duk dala a ranar Alhamis idan aka kwatanta da yadda take a ranar Laraba. Rahotanni na nuna cewa wannan ne faɗuwa mafi girma da Naira ta yi tun bayan da ta faɗi da Naira 18 da kwabo 96 a kwanakin baya. Haka zalika, a kasuwar canjin bayan fage, darajar Naira ta faɗi da Naira 5 a ranar Alhamis zuwa Naira 1,560 duk dala, saɓanin Naira 1,555 da aka canza a ranar Laraba. Sani Dada shine shugaban 'yan canji na jihar Kano.
Eh, abin da yake faruwa haka ne, daraja ta faɗi. A Najeriya ba kamar sauran ƙasashe ba wanda gwamnati take da iko 100% a kan farashi na dala. Don wani sa'in za a zo gwamnati tana ƙoƙari ya za a yi dala ta faɗi, dala ta ki faɗuwa, amma wasu forces ko kuma wasu abubuwa da suke tirsasa dala ta faɗi, idan waɗannan suka tunkara sai kuma dalar ta zo ta faɗi ko kuma darajar naira ta lalace. A Najeriya akwai wata kafa da ake amfani da ita kamar ta Binance a da kenan, ko kuma yanzu a ce Bybit. So waɗannan ba su da tabbas a wajen tsayar da farashi. To kusan wannan abun ya fi tasiri akan gwamnati a Najeriya. Yanzu yanzu idan suka ɗaga farashin su, kasuwanni na bayan fage farashi zai ɗagu. Idan suka saukar da farashin su, kasuwanni zai farashi zai sauka. Wannan kuma bai rasa nasaba da su ne suke da dalar da za su saida wa mutane ba. Dan yanzu a Najeriya ban ce ƙaramin ɗan kasuwa zai tunkari banki ba a bashi dala a tura mai ita garin da yake so ya saida.
Na'am, to shin a wannan karan yana da alaƙa ne da harajin da shugaban Amurka Trump ya sanya kan kayayyakin da ake shigarwa daga Najeriya zuwa Amurka?
Ai kayayyakin da ake shigar da su daga Najeriya zuwa Amurka ya sha bamban da sauran ƙasashe. Sauran ƙasashe kamfaninnika ne suke shigar da kayayyaki zuwa Amurka. Saɓanin Najeriya, kusan gwamnati ce take shigar da kayan da za a saida Amurka, ba wai 'yan kasuwa ba. So wannan abun ba zai kasance a yanzu da gaggawa ba, in ma zai ba da sai nan gaba.
Wannan na zuwa ne duk da sanarwar da gwamnatin ƙasar ta yi na cewa jimillar asusun ajiyar ƙasar waje ya kai dala biliyan 23 da miliyan 11 ƙarshen 2024, adadin da ya zarce wanda aka samu cikin shekaru 3 da suka wuce. A gefe guda kuma, alkalima daga jaridar Bloomberg na nuna darajar dala ma ta yi faduwar da aka daɗe ba a gani ba, yayin da ake ci gaba da samun fargaba kan yadda haraje-harajen Trump za su yi tasiri kan tattalin arzikin Amurka. Darajar ta faɗi da kashi 2.1 cikin ɗari a ranar Alhamis, faduwar da ta fi kowanne da aka taɓa samu a cikin rana guda cikin gwamman shekaru, wanda ya sa masu zuba hannun jari ke fargaba da ganin cewa darajar za ta ci gaba da faɗi a watanni masu zuwa. Aisha Aliyu Ja'far, BBC Hausa a Abuja, Najeriya.
To daga batun tattalin arziki kuma yanzu sai mu je ga batun siyasa duk dai a Najeriya, inda kotun kolin ƙasar ta yi watsi da hukuncin da kotun ɗaukaka ƙara ta yanke na amincewa da Julius Abure a matsayin shugaban jam'iyyar Labour na ƙasa. A cikin wani hukunci da alƙalan kotun guda biyar suka yanke a yau Juma'a, kotun kolin da ta ce kotun ɗaukaka ƙara ba ta da hurumin tabbatar da wani a zaman shugaban jam'iyya. Ta ce batun shugabanci lamari ne na cikin gida da ya shafi jam'iyya, kuma wa'adin Julius Abure na shugabancin jam'iyya ya ƙare. To har ila dai muna kan batun siyasa duk dai a Najeriya, inda yayin da manyan 'yan siyasa suka fara lissafin yadda za su tunkari manyan zaɓukan shekara ta 2027, su ma matasan ƙasar sun fara yunƙurowa suna neman a ba su damar taka irin tasu rawar. To tun ba yau ba dai ake yi wa siyasar Najeriya kallon wadda maza masu manyan shekaru suka kankane, inda mata da matasa ke da wakilcin da bai taka kara ya karya ba. Architect Zulkifilu Dalhatu Yakuza ɗaya ne daga cikin shugabannin matasan jam'iyyar adawa ta SDP, kuma yana daga cikin masu fafutukar zaburar da matasan ƙasar su fito a dama da su a fagen siyasa.
Yauwa, ka yi min da wannan ka lura da lambobin nan na ƙarshe da Z9G414 ɗin nan.
Ga kuma abin da ya shaidawa Zubairu Ahmad.
To na zo ne domin mu ƙara wayar da kan matasa akan cewa matasa su tashi tsaye akan harkokin siyasar nan, kada mu bari a bar mu baya, kar mu sa tsoro, kuma kar mu karaya a dukkanin abubuwan da suke zuwa waɗanda muke ganin cewa ana barin mu baya. Duba da okay. To duba da yanzu wannan lokaci na siyasa, an daɗe ana ce muna matasa ku ne manyan gobe, amma har yanzu mun kasa samun gurbin da za mu iya tashi mu nuna wato gwanancewar mu da ƙwarewar mu akan harkokin siyasa. Ga kuma lokaci yana ƙwarewa, ga ƙasa lamuranta suna ƙara suna taɓarɓarewa, tattalin arziki yana lalacewa. Ga mu matasan nan mu ne aƙalla kashi 70 na adadin mutanen Najeriya, kuma mu muka fi taka wato muhimmiyar rawa a wurin zaɓe, wurin yaƙin neman zaɓe da kuma sauran abubuwa, amma duk lokacin da muka tura mota sai ta bar mu da hayaƙi, ta bar mu baya.
To sau da dama akan yi amfani da wasu daga cikin ku, musamman matasa, daga bisani kuma idan an cimma nasara a watsar da su. Wani tabbaci kuke da shi musamman cewa akwai wani haske da kuka gani na cewa za a tafi da ku a wannan karon?
Eh, hasken da muke gani shine an fara tafiyar nan da mu aka shigo cikin wannan gagarumar tafiya, sannan kuma za a ba mu dama wacce za mu taka mu tun daga mataki na ƙaramar hukuma har mataki na tarayya. Sannan kuma matasan nan muna da ilimi, mun daɗe muna wato gwagwarmaya, mun san yanda abubuwa yanda ake yi a taka burki ƙasa ta tsaya, kuma mun san inda ake taka totur ƙasa ta tafi. To saboda haka duk lokacin da aka ba mu dama, da ikon Allah za mu kawo canji ingantacce a cikin ƙasar nan baki ɗaya.
Waɗanne irin dama ce kuke buƙata a baku?
Muna buƙatar damar da za a ba mu damar mu fito cikin general election, musamman harkar babban zaɓe na gama gari ka baki ɗaya.
Wato babban zaɓe ke na gama gari.
Muna so a ba matasa dama. Wannan majalisa da ake ce mata majalisar wakilai, an san da cewa wannan majalisa ta matasa ce. Muna so aƙalla kashi 70 daga cikinta su kasance matasa ne masu jini a jika, waɗanda za su iya taka ma shugaban ƙasa burki ko da ya kawo wasu abubuwa waɗanda suka saba ma wato ƙa'idodin ƙasa, ko kuma muka ga abubuwan nan za su iya cutar da al'ummar ƙasa. Misali, ga matsalar haraji, ga matsalar wato cire shugaban gwamnan Rivers, wanda mu matasa mun koka wannan, muna kallon shi a matsayin matashi kuma jajirtacce, da sauran ire-iren abubuwa waɗanda su ne ake amfani da su domin ci gaban al'umma.
Wato sanannen abu ne siyasar Najeriya kusan sai da kuɗi. Kuma galibi matasa ba a cika ganin suna da kuɗin da za su yi tsayawa takara, musamman ma sayan fom na tsayawa takara ba. Shin akwai wani tanadi ne da kuka yi don tsayar da wasu matasa yan uwanku ku haɗa ƙarfi da ƙarfe don saya musu wannan fom ɗin, ko kuma har yanzu dai za ku dogara ne ga su dattawan da kuke ganin cewa sun
A kamar yadda na faɗa maka, jam'iyyar SDP da